Zina tun ana yin ta ta nesa nesa, yanzu zina ta zama a waya ake haɗa ta. Cin amana ya yi yawa. Zina makota, zina ƴan uwa, zina shaƙiƙai, zina uwa iyaye, zina yara, zina ta babbazu ko ina ga ta nan. Banda dama ƙananan zina na kalle-kallen batsa da taɓa kayan abubuwa, zina hannu, zina ƙafa, zina ido, zina kunne, har an koma babbar zinar. Wannan alama ce ta tashin alƙiyama. Daudar zina za ta yawa a cikin gari. Sannan kuma riba, cin kuɗin ruwa, ba tausayi, ba wanda zai baka bashi da tausayi ko ya taimake ka. In ka je bankuna riba, in ka zo hannun 'yan kasuwa riba, in ka je hannun gwamnati riba, riba. Riban nan musifa ce, yaƙi ne da Allah. Amma jibiyar da riba ta mamaye cikin al'umma, alama ce tashi alkiyama. Yanke zumunta, ba ruwanka da 'yan uwanka ko danginka, ba ruwanka in kai kuɗi ko kai mulki ko kai ilimi ko kai sarauta ko ka samu mukamin siyasa, danginka ba kai ba su, ka su roƙe ka, ka su tambaye ka, kakka ba su. Yanzu ita wato zumunta ta koma me za ka kai ko me za ka karɓo, me za ka kai ko me za ka karɓo. In baka da abin da za ka kai ko babu abin da za ka bayar, ba wanda zai zumunta da kai. Alaƙa tsakanin mutanen ƙauye da mutanen birni ta yanke. Duk wanda ya dawo birni ya arziki, inda yake fara ƙyama shine ƙauyensu. Ƙauyensu kai ya je su dame shi da roƙo. Allah ya ɗaukaka ka, ya mutunta ka, ya darajta ka, ya baka arziki, ya baka wadata don ka taimaki iyayenka da ƴan uwanka da danginka da abokanka da na kusa da kai. Amma ka yi arziki kana gudu, sai ka tafi bariki, ƴan bariki su cinye kuɗin. Wannan alama ce ta tashin alkiyama.